أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, bisa ga hakika ban san zan ce wani abu a wannan guri ba, kuma ba ma ba zan ce wani abu ba din, sai dai ni shawara ce zan bayar wacce nake fatan insha Allah ta'ala za ta zama mana mai amfani, musamman ga makaranta da kuma waɗannan yan uwa ɗalibai da Allah ya masa arzikin wacce nan daraja. Na farko dai mu sani riko da Alkur'ani albarka ne, tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu bisa ga karantarwar magabata. Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa cikin suratul Anbiya, idan ba na manta ba, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Hakika mun saukar da wani littafi zuwa gare ku wanda ke cikinsa akwai a dhikrukum. Malamai sun fassara kalman da lafazza da ma'anona daban-daban. Waɗansu fassara kalmar fihi dhikrukum, cikinsa akwai
Assalamu alaikum jama'a. Don girman Allah matan da ku mana shi. Ku gane cewa ana magana Alƙur'ani ne a nan, ba ana maganan wasa ba. Wanda ba su samu ko ba, don girman Allah su kawai. Ba kwa sauraron abin da malaman mu suke faɗa, ballanta na ku yi amfani da shi. Don girman Allah ku mana shi. Na bayan na ku je ne mana surutu, an ku samu ku yi gaba. Ba mun zo bane wasa a nan, mun zo ne akan maganar Alƙur'ani mai girma. Ku saurara ku ji abin da malamai za su faɗa don girman Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Da Allah waɗanda suke cewa za a ga wasu ɗalibai daga nan ɓangaren, da Allah su yi haƙuri. Da Allah a bari kawai yadda taron ya kasance kawai ba a yi haƙuri da Allah.
Daga cikin fassarar da malamai suka yi da kalmar zikiru shine sharafukum, ma'ana hakika mun sauka da wani littafi zuwa gare ku wanda ke cikinsa akwai daukakan ku. Ashe kenan kaga duk wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bashi iko da riko da Alqur'ani, ƙoƙarin karanta shi, fahimtarsa da aiki da shi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ne zai samu wannan ɗaukaka ɗin. A don haka ne yake ba da shawara ga ɗaliban Alkur'ani, ba wai hususiyar na wancan na makaranta ba, shawarorin ga su kamar haka. Na farko, lallai yana da kyau duk lokacin da ka shiga samu ka haddace littafin Allah. Mu a ɗabi'a mu nan sai mutum ya ɗauka wai ya samu komai, wanda yake akwai saura. Idan ka samu Alkur'ani, to kamar makulli ne Ubangiji Allah ya baka, wanda zai baka dama na farko ka san yadda za ka yi bautan Allah ta hanyar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a don ka samu ka shiga cikin gidan aljanna. Na biyu kuma, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya baka wani matsayi ne wanda yake za ka san yadda za ka iya mu'amala da mutane. Ya tabbata cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani abin da ya kai kyawawan ɗabi'u nauyi wajen awo mizani don tashin kiyama. Watan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u da halaye, babu abin da ya kai su nauyi, zai kai su nauyin tashin kiyama. Abin mamaki, za ka ga makarancin Alkur'ani yana maka ɗabi'un da ba su dace ba. To gaskiya wannan ba daidai ba ne. Idan Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya baka Alkur'ani, to ya baka wata daraja ce wacce ya waje baka sani cewa Allah ya darajanta ka, kai ma ka darajanta kanka, ka girmama na gaba da kai, ma iyayenka, malamanka da sauran mutane. Kar ka ɗauka cewa wai Ubangiji Allah ya baka Alkur'ani shi ne kai kafa kowa. Ba haka bane.
Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi tsoron Allah a wajen Ubangiji Allah, wanda ya fi kowa tsoron Ubangiji Allah a wajen Allah shine mafi tsoron Allah. Kaga ba a ce aqra'ukum ba, amma wajen sallah Ubangiji ya ce mene? Falyummukum aqra'ukum likitabillah, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. So dan haka ina ba da shawara ga mahaddata Alqur'ani a kuma ina haka baki da musamman zuwa ga malamansu, a yi ƙoƙari a fitar musu da wani aji wanda za su suna su muraja. Ba domin kuma saboda ɗalibi duk wanda ya haɗa Alƙur'ani shi ke nan fa sai ya ɗauki shi malami ne, wanda ko akwai saura. Wanda ya haddace Alƙur'ani sai ya ga shi ma ya je ya ta kuɗi a gareji ko primary school ko makamancin wannan, ya cancanta ko bai cancanta ba, shi ma sai ya asasa makarantar Qur'ani, shi ne ya samu kuɗi. Wannan shi ne babban hadaf nasa, wato in shi ne babban manufarsa, ba ƙoƙari ya ga ya ƙara karatu ba, ya ƙara fahimtar Alkur'ani ba. Sannan kuma yana da kyau idan an assasa musu aji, wato waɗanda suka haddace, a ƙara buɗe musu wani ajin da za su ci gaba da karatu, domin na farko muraja'ansa, na biyu kuma su fahimci kirawoyinsa, domin ta hanyar Alkur'ani, ko kuma idan muka ɗauki Alkur'ani, yana da kirawoyi guda 10, kirawoyi guda 10 mutawatirai waɗanda suke da isnadi tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, da kuma riwayoyi guda 20. Allah ji ka Imam Shafi'i a cikin littafinsa ya yi bayani waɗannan kira'o'i gaba ɗaya guda bakwai da riwayoyi 14. Ibn Jazari da ya zo shi ma ya yi Addurratul Mudiyya, shi ma mun Shafi'i ya rubuta Shatibiyya, wace ya taƙaita littafin tafsir na Imam Dani. Daga nan Ibn Jazari da ya zo shi kuma ya tattaro ƙa'idodi na waɗannan ƙurra guda uku, sai ya zanto an cika, ya cika kirawoyi guda 10 sugura. Bayan nan kuma ya sake rubuta littafin Annashir fi Qira'atul Ashr, sai kuma ya waƙe shi. To kun ga kenan yana da kyau yi ƙoƙari in ka yi sauka da wata nan riwaya, ya za a yi kuma ka duka ka koma ka yi sauka da wata riwaya, saboda wannan zai taimaka maka haddanka na farko ka zauna. Sannan kuma na biyu, ka daɗa fahimtar Alkur'ani domin aiki da shi. Sa'an nan kuma na uku, zai taimaka maka ka fahimci waɗansu fannonin ma, misali kama abin da ya shafi fannin tajwidi, yadda za ka rera Alkur'ani da dokokinsa. Imamu Shafi'i na cewa wa khairu jalisin la yumallu hadithu wa tardaduhu yazdadu fi tajammula. Alkur'ani shine fiyayyen abokin fira wanda maganganun da ke cikin sa bai gundararwa, ba sa gundararwa. Ba ka taɓa karanta Alkur'ani ka je ba ka so ko ka gundara. Kai hasali ma wata daduhu kana maimaita tilawarsa, karatunsa kana yi kana maimaitawa, tajammulan kyawo ya zadu fihi na karuwa cikinsa, kana karantawa sannan kana jin daɗin karatunsa, imani na karuwan maka, imani na karuwan maka. Kowa dai ya san a Sheikh Khalil Husari, idan da zaka zauna kana sauraron tilawarsa ya kake ji? Ibn Jazari shi kanshi ya jawo hankali akan koyon ilimin tajwidi a cikin Jazariya, cewa wala التجويد حتم لازم، من لم يزود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل، من لم يجود القرآن آثم. To ga baitin nan, duk wanda bai rera Alqur'ani da tajwidin sa, to a gaskiya mai zunubi ne. Idan kana karanta Alqur'ani babu ka'idodin tajwidi, to gaskiya ka sani kana zunubi, domin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ce wa rasul Qur'ana tartila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ya ce laysa minna man lam yataganna bil Qur'ani. Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya fassara a dangane da ma'anan waratul Qur'ana tartila, yayi bayani akan cewa shine sanin inda ya kamata ka tsaya a cikin tajwid, a cikin karatun Alqur'ani. Ka ɗauko karatu To ga inda ya kamata ka tsaya. Wajibi ne ka san alwaqfu wal ibtida, alwaqfu wal ibtida. Kun ga ai ba zai yi ko ina ka ɗauko ka tsaya inda kake so ba. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqir, sai mutum ya tsaya nan. Ai kaga duk da dai ba wajibi ne a ce sai ka wuce ba, amma to ma'ana fa, ma'ana bai fita ba, ma'ana bai fita ba. Don haka nake jawo hankalin malamanmu, waɗannan ɗalibai da suka kammala hadda Alkur'ani, kada a rinka barin su haka nan, a sake assasa musu wani aji na musamman, ko da za a ɗauko malamai da waɗansu gurare, ya zanto an ƙara musu abin nan ilimi dangane da abin da ya shafi Alkur'ani din. Akwai fanni na ulumul Qur'an, science of the Holy Quran, wanda yake shi ulumul Qur'an ɗin nan zai taimaka maka wajen fahimtar Alkur'ani dangane da abin da ya shafi ayoyinsa, dangane da abin da ya shafi ma'anoninsa, dangane da abin da ya shafi yanayin saukansa, dangane da abin da ya shafi a muhkam da kuma mutashabih nasa. Wato zai za ka san Alkur'ani ta bangarora da yawa. Har ila yau kuma ilimin luga shi ma yana da muhimmanci, wanda yake ya wajaba cewa duk makaranta Alkur'ani, mahaddata Alkur'ani, a yi ƙoƙari a rinka taimakawa suna samun shi. Idan na ce ilimin luga, na farko akwai ilimin matanin luga, yadda za a rinka fassara maka kalmomi ɗai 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 na Larabci, ana nuna maka yadda za ka jujjuya su. Ilimin nahau ya shiga, ilimin sarfi ya shiga, ilimin balaga ya shiga. Ko da waɗannan ka taƙaita a kai, adab wannan da sauransu, duk dai ƙari ne na kwalliya da makamancin wannan. So don haka yana da kyau idan an buɗe wannan aji din, a samo malamai waɗanda za su ƙara taimaka ma mahaddata Alkur'ani domin fahimtar Alkur'ani. Wajibi ne mu fahimci Alkur'ani kuma mu yi aiki da shi, don wannan shi ne manufar saukar da Alkur'ani. Na daga cikin manufar kuma shine ya zanto muna tadabburin abin da yake ɗauke da shi. Wasu darussa ne Alkur'ani yake ɗauke da su? Inda aka umarce ka ka bi, inda aka hane ka ka tsaya. Ai dama Ubangiji Allah sun ya ce: "Liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi." Wannan littafi ne wanda muka sauka da shi zuwa gare ka mai albarka, don saboda su yi tunanin ma'anonin da yake kunshe da shi. Wato ma'ana mu yi tunanin wa'azozin da ke cikin Alkur'ani saboda mu yi aiki da shi. Sannan kuma idan muka koma ta wajen qira'at, shi ma yana da kyau. Misali, waɗannan ɗalibai sun kammala hadda, misali a cikin da riwayar Hafsu. A makarantar Imamu Hafsu akwai marwaita da yawa, sai dai waɗanda suka fi shahara guda biyu ne. Akwai Imamu Hafsu, sa'an nan kuma akwai Imamu Shu'ba. Imamu Shu'ba. To kaga zai yi kyau idan sun kammala da Hafsu, sai a su koma su murajan Alkur'ani da kuma riwayar Shu'ba. Wannan zai taimaka hadda ya zauna, na farko ke da. Sannan kuma na biyu, kana ibada ne, domin karatun Alkur'ani ibada ne, saboda ya tabbata cikin nassi cewa kowane harafi za a baka lada 10, sannan kuma za a ninninka maka. Ashe in dai har za ka yi aiki a baka lada ko kuma zunubi, to ya tabbatar da cewa wannan aikin ibada ne. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma har ila yau, ina ma a ce yau ka raba shekara 2, ka raba shekara gida biyu, a wata 6 ka yi sauka da riwayar Warshu, a wata 6 ka yi sauka da riwayar Kalun, wasu wata 6 kuma ka yi sauka da riwayar Bazzi, sannan kuma ga Kumbul. A ce ka bibiyi Alkur'ani, kana tilawarsa, kana gyara haddarka ta hanyar waɗannan riwayoyi. Waɗannan riwayoyi za su ƙara taimaka maka wajen fahimtar Alkur'ani ta sassa daban-daban. Misali, a cikin Larabci, idan na ce ja'a Ibrahim, ja'a Ibrahim, kaga Ibrahim ya zo ko? To kun ga inda zan ce da Ibrahim in sanya mace, sunan mace a gurin, zan ce ja'a Zainabu? Zan ce a'a, zan ce ne ja'at Zainabu. Duk inda fa'ili aka same shi namiji ne, to fi'ilin za ka zo da shi babu alama, kamar yadda yake cikin Larabci. In mace ce ko sai ka sa alaman ta'un, ja'at Zainabu. To amma da za ka rabe tsakankanin wannan fi'ilin da fa'ilin, Fa'ilin alhali mace ce, to in ka ga dama ka sata, in ka ga dama ka cire. Misali, ja'atil yawma sabahan Zainabu, ka kuma iya cewa ja'al yawma sabahan Zainabu, kaga sai ka ce ja'a. To gashi nan a cikin Alkur'ani za ka ta gani, walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Kaga fi'atun ai suna ne na mace ko ga ta wannan. Walam yakun, yakun ɗin nan sai aka yi tazkiri, na'am, aka yi tazkirin yawon ɗin nan, wata aka zo da shi da yawon, duk da ga cewa fi'atun lafazi ne wanda ke nuna mace ce saboda wannan tawon ɗin, amma kuma gashi Allah sai ya saukar da shi walam yakun lahu fi'atun yansuruna. Sannan kuma wata kira kuma walam takun lahu fi'atun, kamar kira al-Hamza. Kaga wannan zai taimaka maka wajen ƙara fahimtar abin da ya shafi ilimin nahawu, haka nan ma ilimin lugha da makamancin wannan. So don haka yana da kyau malamanmu a samu irin waɗannan ɗalibai da suka haddace Alƙur'ani, ya zanto an ƙara asa samu su aji, ba don kuma saboda su ci gaba da fahimtar Alƙur'ani da kuma ibada da shi. Haka nan ma al'inaya bil mutashabihat. Al mutashabihat kalma ce wacce take bayani akan ayoyi, wasu ɓangarora na ayoyin Alƙur'ani. To mutashabihat ɗin nan malaman ulumul Qur'an sun kasa su kashi biyu ne. Akwai mutashabihat lafziyya, wato mutashabihat ayoyin da suke kama da juna ta wajen lafazi. Akwai kuma mutashabihat ma'anawiyya, ayoyin da suka yi a ayoyin da ma'anoninsu ba a fahimci hakikanin abin da Allah ke nufi ba. Dole sai dai malamin tafsiri ko mun shahararsa ya mai da ilimin nan wajen Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar misali ayoyin da suke magana akan sifat, yadullahi fawqa aydihim, ta yaya za a yi ka nuna ya hannun Allah yake? Babu, ba zai yi ba. Kamar ayoyin da suke magana akan a cikin da huruful muqatta'at, sun musu ayar man da aka, ko kuma nassun hakimu qatil lahu sirr, kamar su alif lam mim, alif lam ra, hamim, ayin sin qaf, ga dai sunan dai, su ma ta wajen ma'ana mutashabihat ne, saboda babu wanda zai iya faɗan ga hakikanin ma'anonin su. Sa'annan kuma mutashabihat ma'anawa lafziya su ne ayoyin da suka yi kama da juna. Waɗannan ayoyin idan ba an haskaka ma ɗalibai ba, abin nan ya tsaya. Idan ba an taimaka ma ɗalibai ba, to a gaskiya ɗalibai ba za su samu sanin irin waɗannan mutashabihat ɗin ba. Zan kawo misali a gurguje. Misalin daga cikin irin waɗannan mutashabihat ɗin, misali idan ka ɗauki Suratul Rahman, ina ji dai ana ji na ko? Idan ka ɗauki Suratul Rahman, za ka ga Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya maimaita fabi ayi ala'i rabbika wa tukadziban. To idan ba an haskaka ma ɗalibai ba ga yanda za su yi mu'amala da irin waɗannan ayoyi ba, to a gaskiya ba za su iya fahimtar su ba. Da wuya ne za ka an samu mutum ya karanta Suratul Rahman tun daga farko har ƙarshe. To kaga idan aka sa ma ɗalibai irin waɗannan mutashabihat ɗin, za su taimaka musu. Misali, akwai wata formula da malamai suka fitar da ita, ko kuma ramzu, ko kuma sakandami. Wannan sakandami ɗin ko kuma formula ɗin na haddar Suratul Rahman shine da kamar haka: khirmi wa kisi yafafi wa zabba fa mufaffifin wa mufaffifin hulimat. To kaga yanzu idan aka taimaka ma ɗalibai aka karantar da su irin waɗannan mutashabihat din, za su samu Alkur'ani cikin hadda Alkur'ani cikin sauƙi, wanda zai ba da dama a yi ibada da shi. Har ila yau kuma akwai surorin da za ku Ubangiji Allah subhanahu ya fara da yusabbihu lillahi ma fis samawati, akwai kuma sabbaha lillahi ma fis samawati. Yusabbihu fi'li mudari, sabbaha kuma fi'li madi. Ta ya za a yi mamace su? To formulan shi ne, za ka dubi sunan sura, idan ka ga harafin farko a sunan suran yana da ɗigo, to insha Allah ta'ala za a ga suran ta fara ne da Yusuf.
Yusabbihu, kamar misali suratul Juma'a, wani harafi ne a farko? Jini ko? Idan kuma babu dugo, to ta fara ne da sabbaha ko dai makamancin wannan. Wato ma'ana, idan ka bibi sunan sura, in dai ta fara da ɗigo, to za ka ga menene ce? Yusabbihu ko? In babu ɗigo kuma za ka sabbaha ne, kamar suratul Safi. To yanzu ba zai iya gano sirrin ba, sai dai wanda kuma Allah luga matuƙar gaske. To sai ya zauna ya haddan Alkur'ani ba tare da malami ba, har kuma ya zo yana tutiyar cewa ya haddace Alkur'ani. To shi ne malamai suka neme shi, ko bayan sun nuna mashi ba haka ake ba, Alkur'ani dole sai da malami. To sai aka neme shi karanto Alkur'ani din, ya karanta Qur'ani, ga shi dai masha Allah hadda ta zauna daidai gurgudu, amma kuma an same shi wajen su kurakurai manya. Ma kana wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mawdatin wa'adaha iyyahu, shi sai haddace da wa'adaha abahu, wa'adaha abahu. Sannan kuma li kulli mri'in yawma idin sha'anun yughnihi, shi sai haddace da yughnihi. To kaga wannan ba malami. Ina kake gani idan akwai malami? Akwai wani bawan Allah, Malam Rabi'u, Alaramma ne, yanzu haka yana cikin malaman da suke karatu Abuja. Abokin musabaka na ne wajen Qur'ani. An tafi musabakan kasa ko Nasarawa ne ko ina ne. To da aka ja mishi ayoyi cikin suratul Saffat, ya dinga tilawa, da ya zo falamma aslama wa tallahu lil jabin, za ka tsaya kan nunin ko? Shi sai ya haddace da falamma aslama wa tallahu lil jabib da ba'un. Alƙali sai ya danna mishi danja cewa ya yi kuskure. Da ya sake maimaita, sai ya sake hadda kankanan ba'un, lil jabib, kowa na ji a gurin nan. To kaga wannan idan akwai malami, cikin sauƙi tun farko ma za a nuna mishi gane tafiyar take. Sannan kuma a ƙarshe, ina jin akwai wanda zai iya karanta mana suratul Jinni tun daga farko har zuwa ƙarshe ba kuskure? Shi ma yana da wuya. To ga wata formula, mallan ɗan mu abin nan, ga wata formula sai a mana addu'a. Za ka ije yatsunka haka guda biyar ko? Ko ya haƙuri, ba yana muku da kuwa ba ne. Za ka shimfiɗa yatsunka haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko? Sai ka faro daga ƙaramin yatsa. Kun san akwai wa annahu, wa annahu, wa annahu, kaza kaza a farko ko? To sai ka ce wa annahu, wa annahu, wa anna, wa annahu, wa annahu. Shikenan, insha Allah ta'ala za ka samu suratul Jinni cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Zan sake maimaitawa: wa annahu, wa annahu, wa anna, wa annahu, wa annahu. Yatsun biyun farko wa annahu, sai kuma ta huɗu wa annahu, amma ta tsakiya wa anna, sai kuma ta ƙarshe wa annahum. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.